To Allah sai na ga kowane ɗan iskan mutum ne yake sha min mota, sai na nuna mai ƙaramin iskanci na, wawan banza, kwatakwalli ba hamagen mutum, sai na ga waye gatanka a nan. Ka fito ko in cimma har ciki in sassare ka don ubanka, na fi ka iskanci. Kan yadda nake jin wannan motar har cikin makwalhatun zuciyata, a rado Allah na fi son ka sha ni da ka shata. Ka fito in namiji kake, ni Jauro na ya faɗa da mutane kala-kala, sojojin da ni kashe ba su da iyaka wallahi.
Don ubanka kare naka aiki in sa ka nawa. Ka ce sojojin da ka kashe ba su da iyaka. To kai ma yau ni kwananka na ƙarshe. You are very not clear nonsense baga.
Assalamu alaikum, wallahi ofisa mota ta ce ya sace. Wannan jan motar da kake gani wallahi ta wace.
Ka ji wata sabuwa, to ko motar ka ce ya sace?
Eh wallahi ofisa mota ta ce, kawai na tsaya in bada cajin wayata. Wurin cajin waya kuma na manta gambuna a buɗe kuma akwai makuli a ciki wo. Ko da na ji yau ban ga mota ta ba, ashe shine wanda ya sace ta.
Kai don ubanka ashe kai ɓarawo ne? Shi yasa wajen ka gudu ka zo ka sha ni kuma ka fito kana zagi na? Okay. Zan kai ka barak a ci ubanka da kare in kai ka wurin alkali a kai ka gidan yaji.
Ofisa, da Allah ka tausaya min, wallahi ban taɓa arziki ba, kuma ni maraya ne.
Imin shu ko in tsayar da kwanakin mutuwarka, kai kuma ɗan bayar ba ɗauki motar ka ka wuce.
Ofisa na gode, Allah shi ma albarka. Idan ki je da shi barak don Allah ki yi na gana gadan huskan shi.
Ok, kar ka damu da wannan.
Ɗan Fulani, kotu ta yanke ma shekara 30 a gidan yari.
Alƙali, mene da zaka yanke min wannan hukuncin? Taya fa kawai na sata, sai daga bayan kuma na ga ashe har da gangar motar na sato.
To ai ni ma son ne na ce kawai ka tafiyar ka baka da laifi. Sai kuma na yi kuskuren baki. Na ce kotu ta yanke ma shekara 30 a gidan kurkuku. Gashi kuma kotu idan ta faɗi magana ba ta canzawa. Prison service, ku ce da shi.
Inna lillahi, a can na bar shanuwata, a rado Allah sai na dawo da ita.
Kai kai, wannan shanuwar ta sayarwa ce?
Eh, ta sayarwa ce.
To menene farashinta?
Duba da 200,000 nawa ka saya?
Na siyi 100,000 in ka bari.
Ba su hadda sandar ma na sayarwa.
Gida, wannan shanuwar nawa aka saita?
250,000 aka sita.
Ɓarawon banza, halan a ina ka sayi wannan shanuwa?
Ai ɗan Fulani, nan da kake ganin ta ni na yi kiwon ta tun tana ƙarama har ta girma.
Ka ji ɓarawon, to ai wannan shanuwa ta ce.
Kai, kakka so ka rena min da hankali. A ina ne ta zama shanuwarka?
A rado Allah shanuwa ta ce, har da sanda ta ma ga ta nan.
Ɓarawon banza, ɗazu-ɗazu na saye ta 100,000, don kana ɓarawo ka zo ka ce min shanuwarka ce.
Kai, menene ke faruwa a nan?
Ofisa, wannan shanuwa da kake gani, ɗazu-ɗazu na siye ta 100,000 don yana ɓarawo wai tashi ce.
Wannan case ba na nan ne ba, mu je police station.
Wallahi ɗan Fulani, idan muka yi bincike muka gano baki da gaskiya sai mun si buro baki.
Ofisa, wallahi sanuwa ta ce, kaga har da sanda ta ma ga ta nan.
To kai yanzu ka san wanda ya sai suwa ma wannan shanuwa?
Eh yallaɓai, abokina ne, na san shi. To kina ji, ki yi sauri ki zo da shi.
Ke ina ne kika samu wannan shanuwar?
Yallaɓai, na yi aikin kankare na tsawon sati guda. Sai na siyo kaza ta 4,000, sai na gasa ta ta gasu sosai. Ofisa, ko da na je in yi fitsari in dawo, ko da na zo ban ga kaza ba. Ashe an sace ta, ko da na zo sai na ga shanuwa da sanda. Ni kuma kawai sai na wuce da ita na sayar ma wannan.
Ofisa, ni ne wanda ya sace wannan kazar. Yanzu kai ka bashi kuɗinsa sai ya bani shanuwata, ni kuma zan baka 10,000 kuɗin kazar.
In muna shu don ubanki, ɓarawon banza, kai mai shanuwa wucewarka, kai ma mai kaza tafiyarka, ba za a baka komai ba, sun ci gloss.
A yau 26 ga watan Oktoba 2022, wannan kotu ta saurari ƙarar matar da ta aikata zamba. Don haka wannan kotu mai adalci za ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 5 ko kuma tarar naira 250,000. Za a tafi da matar gidan kaso, amma idan har da akwai wanda zai tsaya mata, to fa za ta iya samun 'yancinta.
Hausa mugu ne wallahi, ya za a iya bari wannan mata ta yi shekara 5 saboda ɗaya a tsaya mata? To mu alkali mun saya mishi.
To tunda an samu wanda zai tsaya mata, ba za a kai ta gidan kaso ba. Kai kuma yaya sunanka?
Sunanmu ne dan bayar ba.
To za ka biya tarar naira 250,000 don wannan baiwar Allah ta samu 'yancinta kamar yadda ka faɗa cewa ka tsaya mata.
What? Menene?
Naira 250,000.
Na 250,000 naira o.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi oga alkali mun zauna mishi. Kai mun kwanta mishi.
Kai, duniya ana abubuwan mamaki.
A'a, me kuma ya faru?
Wai ina zaune a kusa da wata gwata, sai ga wata mata mai ciki ta zo tsallakawa. Sai na ji ɗan cikin tana cewa ina kwana baba, sai matar nan da ta lura sai ta ce mun kana kama da babansa shi yasa ya gaishe ka.
Wannan har abun mamaki ne, ni da aka yi abun da sai da na kusa zarcewa.
Wani abu ne kuma?
Wai tun daga Kaduna direban motar mu ya rasu, amma ba mu sani ba sai da muka zo Kano. Mun je gidan mai ana tambayar shi na nawa za a sa, ko da aka diba sai aka ga ashe ma direban ya rasu, har ma ya fara tsandarewa.
Wallahi ƙarya kakai dan ubanka. Tanimu ɗan juya bayan ka ga wani abin mamaki.
Funke! Funke!
Ƙungiya dano na gode. Uban ƙungiya dano ya
A'a, ango ya sha mai, ango ya sha mai, ango ya amarya.
Kai ni ana cewa mata tara suke ba su cika 10 ba. Kai matata ni ta cika 10 cif. Don matata kaga musulmatin, muminatin, qanitatin, sadiqatin, sa'imatin wallahi.
Amma ka yi sa'a, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin summa amin.
Haka ba. Dan
Jauro, ya ake ciki? Jauro, ya Musulmatin?
Ai yanzu baka san ta zama muguwatin, munafukatin, azujiyatin, kazamiyatin, makiratin, shegiyatin, azzalumatin, kuma saura ƙiris ta zama bazawaratin.
Wallahi tallahi na fi ka farjini ga 'yan mata.
A'a ɗan Yarbawa, kai da baka ma taɓa soyayya ba, kauce ka bani waje gwauron banza, ni bari ma in kira wadda za ta share min baƙin ciki da damuwa. Hello my love, sallama da fatan buɗewar ƙofofi tare da farin ciki a gare ki, tare da farin ciki mai girma gami da annashawa a gare ki, da ya girma a wajena, ɓoyayyen sirri ne zan bayyana miki a gare ki, saboda nazarin da na yi a kanki, my dear. Dukkan bishiyoyi da tsuntsaye da ruwan sama Allah ya halicce su ne don mu mutane, mu rayu, haka kuma numfashi da lafiya ba a sayan su saboda sun zama dole ne ga rayuwa. Haka ita ma soyayyar gaskiya ba a sayan ta da kuɗi, baiwa ce daga Allah. Yanzu idan na ce kin ɗauki kaso mafi tsoka wajen sanyaya farin ciki na, ya za ki ji? Tun lokacin da na fara cin karo da farjininki yake fa bugun zuciyata, da yawa sai na ji murmushi yakan cika min fuskata idan na tuno ki. Me yasa hakan? Ni dai na san a kowane lokaci yabon halayenki, musamman sanin girman mutane da kulawa. Ko sunanki kaɗai ya isa ya isar da saƙon so a gare ni. Nakan ji nishaɗi mara misaltuwa yayin jin sunanki, bare kuma kallonki. Ke daban kike da sauran mata. A koda yaushe lokaci tashi yake yi tamkar tsuntsu, amma ita soyayyar mu kullum ginuwa take tare da ƙara samun wajen zama a cikin zuciyoyinmu.
Ni ma wallahi ina son ka masoyina. Bye.
Ki manta da ni, ki kasance mai yin tunani na kamar yadda ni na kasance a koda yaushe. I love you. Bye. To in ka cika ka kira masoyiyarka ku yi waya da ita kamar yadda ni waya da tawa.
Wallahi tallahi sai na nuna maka cewa ba ka sani ba. A garin mu na fi kowa iya soyayya, shi yasa ake kira na da Romeo. Bari in kira ta ka ji yadda ake soyayya. Hello my lovely heart.
Domin ajiye gawa ka danna 1, domin karɓar gawa ka danna 2, domin cika maka gida da gawawwaki ka danna 3. Idan kuma kana so ka zama gawa, wato ka yanke kiran nan.
Manoman dula, manoman dula, manoman dula.
To dan Fulani, yau me ya faru yau? Na ga ganga cikin farin ciki, na ga alamu jin kan kiki yayi yau kamar sarki.
Baka san yau ne babbar tashar ɗin nan wadda ta daɗe tana nishaɗantar da mu da faɗakar da mu da tunatar da mu, wato tashar Shindak TV, a yau ne ta cika followers 30,000 a account ɗinta na TikTok. Shi yasa na ce wannan babban ranar farin ciki ce gare mu mu mabiyan wannan tashar.
Menene yi wannan abun halan da kake sha?
Wannan ita ce ake kira da codeine.
To idan mutum ya sha me yake ji?
Rado Allah za ka ji kanka kamar sarki, can sama-sama za ka dinga jin kanka.
Yamini in sha in ji abin da kuke ji, amma bari in waiwaya bayana in diba in babu kowa saboda ni ne limamin shiyar mu.
To bismillah, amma wallah kanka shaƙe ta da yawa dan nan da kake ganin ta tafi wiwi bala'i.
Wato ainihin ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen saka muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Salam Ladidi, an tashi lafiya? Ladidi, an kusa ɗaura mana aure amma har yanzu baki daina yi min wulaƙanci ba. Dama ba wani abu ne ya sa na kira ki ba, illa in tambaye ki ko kin iya tuƙi, domin ina son matata ta ƙware a tuƙi.
Tanimu kenan, shi yasa nake matuƙar son ka. To wace irin mota za ka saya min?
Mota kuma?
Eh mana, ba yanzu ka tambaye ni ko na iya tuƙi ba?
Ni fa tuƙin tuwo nake nufi, don wani masoyina ne ya bani kyautar buhun masara.
Shallau, ka ga wayar da na saya ko?
A'a, ɗan Fulani, nawa ka saita?
Wallahi 100,000 na saita. Na.
Kuma ina ne ka shiga?
Google kenan, duk abin da ka tambaya za su baka ansa, kuma har bidiyo ma ana iya gani.
Yawwa, tambayar mun su wani laifi ne ƙanwata Kande ta yi ma mijinta Idi har ya yi mata dukan tsiya. Haka idan ma da hali har bidiyo ka sa min na gani don na ji daɗin ɗaukar fansa.
Dan Fulani, idan aka ce ma cikin arzikin da Allah ya ba Dangote ka ɗibi ko nawa kake so, kamar nawa na za ka ɗiba?
Kai ɗan gwari, anya ko Dangote na iya lalura ta? Wallahi da sai na shirye-shirye na yi masa babban ɓarna, sai na ɗibi naira na gugar naira har ₦5,500. 2,000 in sai shayi da biredi, 2,500 in sai ma nage abinci, 500 kaga ko sai in sa cikin aljihuna. Kai.
A'a, ɗan Fulani, me kake ma kuka?
Kai dai ɗan gwari, lokacin da na je Makka, wallahi sai na ga mutane sun cika sosai, kawai sai na fara tunanin inda ma a ce gaba ɗayansu shanu ne.
Ka ji jahilin mutum, ba ma karnuka ba shanu.
To ni ma ɗan gwari ina so in yi maka wata tambaya.
Ɗan Fulani, menene tambayar ka?
Tambaya ta ita ce, fankar gidanku cikin awa 5 sau nawa take juyawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shaytanin fa.
A'a malam, ni ba shaitani bane ba, na zo a musuluntar da ni.
Masha Allah, haka ake so ɗan Fulani. Yanzu zan faɗa ma kalmomin da za ka shiga wato ainihin cikin addinin Musulunci, addini mai tsarki kuma addinin kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Yanzu a gurguje za ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ɗan Fulani, yanzu dai ka shiga wato ainihin addinin mu mai tsarki, wato addinin Musulunci. Yanzu to wani suna kake so a sa ma cikin sunayenmu masu tsarki?
To malam, a sa min Dangote.
Ɗan Fulani, ai Dangote ba suna bane ba.
To malam, a sa min Ɗan Tata.
Ɗan Fulani, Ɗan Tata ma ba suna bane ba. Wa'innan dukansu laƙami ne, ba suna bane ba.
To malam, na yarda ba sai an sa wa'annan ba. To malam, a sa min Bowa.
Ɗan Fulani, me zai hana ka bari a sa ma Abubakar ko Ahmad ko Usman? Wa'innan su ne sunaye.
Malam, in dai ba za a sa min wayancan sunayen da nake so ba, na fasa.
Ɗan Fulani, ka yi haƙurin ka dawo in fahimtar da kai.
A'a malam, bar shi kawai, na fasa. Sun kaka idan na musulunta na koma talaka kamar ka, shi yasa ba ka so a sa min sunan manyan masu kuɗi don kar in yi kuɗi. Ɗan baƙin ciki kawai. To aniyar ka tabi ka.
Shi yasa nake ƙara son ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki ki bar arziki inda yake. Ɗazu-ɗazu ma Abba na ya turo min naira miliyan 100 a akawun ɗina. Yanzu haka ma yana Abuja. Ki shirya mu tafi kawai Abuja, daga nan kawai sai mu wuce Kaduna.
Allah, shi yasa nake ƙara son ka.
Allah wallahi sai kin ƙara kyau idan muka je can. Ai ni nan da kike gani na ɗan gidan kaya nake. Ai babana shine ministan kuɗi na Najeriya.
Ok, shine wanda nake jin ana magana?
Eh, shine wallahi.
Iskan yaro, tun ɗazu nake neman ka ban ganka ba. Ga gyaɗar can ka je ka ɗauka, mamanka ta gama soyawa. Ka je ka zagaya da ita ko da za mu samu na cefane. Mu je don ubanka, a wajen sauri ma har na bar gate ɗin mutane a buɗe.
Ashe kai ɗan mai gadi ne, kuma gyaɗa ma kake sayarwa? Allah ya isa tsakanina da kai.
A ku ke cewa sai masu kuɗi. Mu ɗiyan talakawa idan ba mu yi muku ƙarya ba ya za mu yi?
Dan Fulani, idan aka ce ma yau Pi Network ta fashe, kamar me za ka saya da kuɗinka?
Don Allah zan gina katafaren gida na miliyan 500 a Kano, sannan in gina gidan biliyan 100 a Abuja. Zan je Banana Island na sayi gidan bene mai hawa 50 kamar irin na biliyan 50. Ga lokacin da ta fashe na daina taka ƙasa sai dai kafet, kuma idan na taka na wuce shi kenan sai dai a nemo sabo. Zan sayi jirgin sama guda 150 a dinga yi min haya da su. Zan sayi farado baƙa da fara da ja da kore da bulu da ruwan ƙasa. Sai formatic guda 36 adadin yawan jihohin Najeriya.
Wato kenan duk jihar da zan je zan hau ɗaya, idan kuma na je na gama uzuri na zan bar ta a can. Idan na tashi aure za a ɗibi dangina da dangin amarya a harba mu a duniyar wata, sai an yi shekara 8 ana shagalin bikina a can. Zan gina gidan mai kan famfo 10,000 a jihohin Najeriya. Zan je London na gina estate. Dubai kuma hotel ɗin biliyan 190 zan gina. Zan sayi rijiyar man fetur guda 30 a Najeriya. Sannan duk wanda muka haɗu da shi zan bashi kyautar naira 500,000. Zan saya wa abokaina motocin hawa kowannen su kamar irin guda 50. Zan je unguwar su budurwata na sa a rushe gidajen layin a yi wa kowa sabon gida irin na miliyan 100. Idan na kwanta a cikin gida shi kenan, sai dai na bayar da shi kyauta saboda ba zan ƙara kwantawa a ciki ba. Zan raba ma kowane ɗan Afirka kuɗi kamar naira biliyan 5 haka. Sannan zan siya wa kowane ɗan garin mu mota ta miliyan 100 saboda su ne dangina. Ɗan tunamin me na manta da shi.
Uku da safe, uku da rana, uku da daddare, Allah ya bada lafiya.
Kai, idan suka tambaye ka kada ka gaya musu komai, ka ji ko?
Ga wancan da ya wuce, me ya gaya ma?
Cewa yayi idan kun tambaye ni kar in faɗa muku komi.
Kai don ubanka ne abokin wasan ka nake. Faɗa mana abin da ya ce wallah ko yanzu ka sha kashi.
Yallaɓai, na rantse da Allah cewa yayi kar in gaya muku komai. Ofisa, zan faɗi, zan faɗi wallahi.
To faɗi, muna jin ka.
Cewa yayi kar in gaya muku komai.
Yallaɓai, ina ganin wannan ba zai faɗi ba, kawai mu wuce da shi bayan kanta, idan ya sha kashi don ubansu zai faɗi.
Ofisa, wallahi zan faɗi. Na rantse da Allah cewa yayi kar in gaya muku komai.
Wai kai ɗan Fulani, baka da wani suna ne sai dai ɗan Fulani?
Ɗan liman kenan, kai baka san dabara ta ba. Ai duk wanda ka ji ana ce mai ɗan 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 to tabbata zai zama wani abu a duniya. Kaga Dangote, ɗan Cana, ɗan London, ɗan Tata, ɗan Maraya, ɗan Ibro, ɗan Aggo, ɗan Malam. Kaga kai kuma sai ka zamo ɗan liman. In kana son ka yi kuɗi, yanzu masu kuɗi sun samu ci gaba. Kaga gidajen da kake gani cikin birni, cikin kwali ake zuwa da su kuma da tayoyinsu. In ka ga dama ka tuƙa shi, irin ka kwana da shi Jega, jibi ka kwana da shi Agege, in ka ga dama ka jawo shi ka koma Abuja da shi.
Ɗan Fulani, ina ganin ba kai kaɗai kake wajen nan ba.
Gaskiya ne, ina ganin da ni da ubanka nake.